Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumomin Faransa sun ƙara ɗaga matakin ankarawarsu na hare-haren ta'addanci zuwa matakin kololuwa bayan kisan mutane uku da wuka a garin Nice. Yayin da ya rage kwana guda kafin zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Ivory Coast kuwa, kowace dama Alassane Ouattara ke da ita na cin zaɓen a wani wa'adi na uku. Faransa ta ƙara ɗaga matsayin ankararwata game da hare-haren ta'addanci zuwa matakin kololuwa bayan wani mutum ya kashe mutane uku kusa da wani coci a garin Nice da ke kudancin ƙasar. Shugaba Macron ya bayyana lamarin a matsayin harin ta'addanci. 'Yan sanda kuma sun harbi wanda ake zargi, wanda shaidu suka ce ya yi yunkurin yanke kan ɗaya daga cikin waɗanda ya hara. Kuma a yanzu yana cin asibiti ana masa magani. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rudani da ta'addanci a tsakiyar wani birni na Faransa. An rufe tituna an kuma cika su da 'yan sanda da jami'an bayar da taimakon gaggawa, irin abubuwan bazatan da suka biyo bayan mummunan harin baya-bayan nan a Faransa. Ya faru ne da kusan ƙarfe 9 na safe a cocin birnin. Maharin na faɗar Allahu Akbar ya daɓa mutane uku wuƙa, ciki har da mai kula da cocin, sannan ana jin an datse kan ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa. Wata mata ta tsere zuwa wani wurin shan shayi da ke kusa kafin ta mutu.
We heard many people shouting in the street.
Mun ji mutane da yawa na kururuwa a titi, ta taga mun ga 'yan sanda da yawan gaske na zuwa, daga nan sai muka ji ƙarar harbin bindiga, harbi da yawa, muka kuma ga ƙarin 'yan sanda da yawa.
So we saw by the windows that there were many, many, many policemen coming.
Magajin garin birnin ya buƙaci samun haɗin kai, to amma a fili take wannan ta'addanci ne.
Nice, comme la France, est peut-être
Wataƙila fiye da duk wani wuri a Faransa a yau, Nice na cikin ƙunci matuƙa sakamakon ayyukan masu kaifin kishin Islama. Babu shakka game da ma'anar wannan aiki, kasancewar wanda ya aikata shi bai daina nanata Allahu Akbar a gabanmu yayin da ake masa magani ba.
Une minute de silence.
A Paris, an yi tsit na minti ɗaya a majalisar dokoki yayin da bayanin lamuran da ke faruwa a Nice suka soma bayyana. Shugaba Macron ya je birnin na Nice yayin da ɗaukacin ƙasar a yanzu ke shiga wani sabon kullen cutar corona. Shugaban na fuskantar manyan matsaloli biyu. Har yanzu Faransa na cikin kiɗima bayan kisan malamin makarantar Middle Samuel Paty. Galibin Faransawa dai na alfaharin kare tafarkin ƙasarsu na ba ruwanta da addini. Ga birnin Nice, tuni ne kuma na 2016 lokacin da wani ɗan ciranin Tunusia da ke tuka wata babbar mota ya kashe mutane 86 da ke bikin ranar tunawa da juyin juya halin Faransar. To amma a ko'ina cikin ƙasashen musulmi akwai ɓacin rai game da abin da wasu suka bayyana a matsayin manufar shugaba Macron ta ƙin musulunci. Firaministan Pakistan Imran Khan ya zargi shugaban na Faransa da ƙarfafa ƙin musulunci. Shi kuwa shugaban Turkiyya Erdogan ya buƙaci 'yan ƙasarsa ne da su ƙauracewa kayayyakin Faransa, sannan ya ce Mr. Macron na buƙatar a duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Yayin da ƙasashen duniya ke mayar da wannan zazzafan martani, sannan kuma aka soma wani bincike a Nice, akwai rahotannin tashin hankali a wasu wuraren. A birnin Avignon na kudanci, 'yan sanda sun harbe wani da ake zargin mai tsatsauran kishin Islama ne, wanda ke yin barazana ga masu wucewa. Sannan a Saudiya an kai wa wani mai gadi a ofishin jakadancin Faransa hari, inda aka ji masa rauni. Sai dai an kama maharin.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yawan waɗanda suka kamu da cutar corona a India, ƙasa ta biyu a duniya da annobar corona ta fi wa illa, sun haura mutum miliyan 8. A ranar Laraba an samu mutum 5,000 da suka kamu a Delhi, adadin da ba a taɓa gani ba a birnin. Hukumomi na tsammanin za a sake samun karuwar waɗanda za su kamu bayan bikin Diwali da za a yi a wata mai zuwa. An kwashe kwanaki 200 cif ba tare da an sami cutar corona da aka ɗauka a cikin ƙasar Taiwan ba. A jimlace dai mutum bakwai ne kawai masu ɗauke da cutar suka mutu tun lokacin da annobar ta soma. An jinjina wa gwamnatin Taiwan ɗin saboda tabbatar da cewa mutane sun killace kansu da rufe iyakokinta da wuri da kuma bin diddigin mutanen da suka yi mu'amala da masu cutar. Oman kuwa za ta ƙara kuɗin da baƙi ke biya domin neman izinin yin aiki a ƙasar da kashi 5 cikin 100. Za a yi amfani da kuɗaɗen ne domin tallafa wa 'yan ƙasa da ba su da aikin yi. Baƙi 'yan ƙasashen waje za su biya harajin a lokacin sabunta takardun neman izinin aikinsu.
Sai dai banda masu aikin gida da direbobi da kuma leburorin da ke aikin gona. To nan da wasu 'yan sa'o'i ne za a kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Ivory Coast. Shugaban ƙasar mai ci Alassane Ouattara na neman wa'adi na uku. Kuma biyu daga cikin 'yan takarar uku masu adawa kenan na kiran da a ƙauracewa zaɓen. Ana cikin zaman ɗarɗarɗe a ƙasar wacce har yanzu ake iya tuna tashin hankalin da aka gani a bayan zaɓen shekarar 2010. Ga Alhaji Diori Kulbali da fassarar rahoton Clarice Fortune na irin kalubalen da ƙasar ke fuskanta gabanin zaɓukan masu muhimmanci.
Tashin hankali da rudanin da suka biyo baya kenan lokacin da 'yan takara Laurent Gbagbo da Alassane Ouattara suka yi ikirarin lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2010. Al'amarin ya janyo asarar rayukan mutane 3,000 tare da rura wutar rikicin ƙabilanci a ƙasar. Da ƙarshe dai Alassane Ouattara ne ya ci zaɓen. Bayan ya yi wa'adin mulki biyu tare da canza tsarin mulkin ƙasar, yanzu Mr. Ouattara mai shekaru 78 na neman wa'adin mulki na uku ne mai cike da cece kuce.
Ina ɗaukar takarata a matsayin wani abin bautar ƙasa. Na tsaya ne domin kishin ƙasata da jam'iyyata.
Sai dai manyan 'yan takarar adawa Henri Konan Bedie, tsohon shugaban ƙasa a shekarun 1990, da Pascal Affi N'Guessan, tsohon firaminista, sun ce za su ƙauracewa zaɓen. Kouadio Konan Bertin ne kawai mai shekaru 51 ya ce zai ci gaba da takararsa. Sauran 'yan takarar adawa sun yi kiran a bijirewa hukumomi, suna masu buƙatar shugaba Ouattara ya janye takararsa tare da kawo canji a hukumar zaɓe.
Muna so a aiwatar da doka ta yadda ainihin waɗanda suka cancanta ne kawai za su yi takara. A ƙarƙashin tsarin mulki, Mr. Ouattara bai cancanci yin takara ba.
Kusan shekaru 10 bayan rikicin zaɓen na 2011, duk yunkurin da aka yi na sasanta 'yan ƙasar ya ci tura. Hakan ya sa yanzu fatan 'yan ƙasar shine a samu zaman lafiya.
Ba ma son sake aukuwar irin rikicin da ya faru a baya, zaman lafiya kawai muke buƙata.
Zan kada kuri'a a ranar 31 ga wannan watan domin zaɓar shugaban ƙasata. Ko ma wane ne zai kasance shugaban ƙasata. Ni zan zaɓe shi, ba na buƙatar wani ya zaɓe shi a madadina.
Zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar da ta janyo asarar gwamman rayuka. Masu sharhi kan al'amuran siyasa kamar Sylvain N'Guessan na ganin zaman zulumin da ake fama da shi a ƙasar zai iya yin tasiri a kan ƙasashe makwabta.
Idan rikicin ya ci gaba, musamman ma batun bijirewa hukumomi, hanyoyin da aka datse za su hana cinikayya tsakanin Ivory Coast da ƙasashen yankin Sahel. Saboda haka, idan rikicin ya ci gaba ya kuma rincaɓe, to tattalin arzikin Ivory Coast zai ji jiki, har ma da na ƙasashen yankin da ba su da teku.
Sake aukuwar mummunan rikicin siyasa dai zai iya kasancewa wani koma baya ga ƙasar. Tattalin arzikin ƙasar dai ya samu ci gaba bayan shekaru na zaman lafiya da samun goyon baya daga ƙasashen duniya. Sai dai duk da haka har yanzu ana fama da mummunan rashin daidaito ta fuskar tattalin arziki tsakanin 'yan ƙasar. Bankin Duniya ya yi hasashen cewar tattalin arzikin ƙasar zai ci gaba a baɗi. Amma fa sai idan ƙasar za ta iya kauce fadawa cikin rikicin siyasa a 'yan watanni masu zuwa.
To a fagen wasanni kuma, a gasar Europa League da ake yanzu haka, Arsenal na karɓar bakuncin Dundalk a filin wasa na Emirates. 'Yan wasan bayan Arsenal dai ba su cika ba domin David Luiz baya cikin wasan saboda raunin da ya samu. Tun da farko dai wato Royal Antwerp ta yi nasara akan kulob ɗin Tottenham da ci 1-0. Gareth Bale ya soma wasan yayin da manaja Mourinho ya bayyana shi da cewa yana da lafiya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar rayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan BBC a London.